Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 44. To ke ma kin gani haka dai ni ma na gani na musu wasa. Cikin kawar da kai Akram ya ce, koya nake, I'm just training na gani ko zan iya. Nabila da Zainab kallon juna suka suna smiling. Kasancewa sun san Ikram na da ciki don Jabir ya fesa musu. Ko jiya suna gidansa a can suka wuni. Mami da Fauziya san ba su fahimci mai maganar tasa take nufi ba. Sai suna tattaunawa ne akan sha'anin lefen kara da suka zo da shi. Kusan wani ranar wajen Akram yarinyar ta Hanifa yana tunanin ranar da Ikram za ta haifa masa twins ɗinsa. Wannan kenan. To zaune take saman kujera, sanye da yar doguwar riga pink color mai tsagu-tsagu dama da hagu. Ko ina na riga a tsatsage yake har zuwa daidai breast ɗinta. Tsagun ya tsaya sai kamar rigar bra da bun short haka ya bayyana cikinta wanda yanzu ya fito. Santala santaran fresh, kafafunta bayyane, a hankali take matsa jajayen kafafun nata. Akram ne ya fito daga ɗakin game ɗinsa, yana sanye da ash armless da black three-quarter da bottle na ruwa ɗauke a hannunsa da towel gefen kafaɗarsa. Fatar jikinsa na shining, ganin jikinsa ya kwanta lif sama sama ya nufa, sai kuma ya dawo falo ganin Ikram zaune tana matsa kafafunta. Zaunawa ya saman stool, ya je bottle na ruwan a hannunsa ya ce, "Ciwo kafa ke maki ne?" Jinjina kai Ikram ta ce, "Ciwo take min, ta yi tsami." Hannaye sai sanya kama tausa kafar tata da ke glowing. Ya daura saman cinyarsa, a hankali yake matsa mata kafa, tana lumshe idanunta sosai take jin daɗin yadda yake matsa kafar. Turo ƙofar da aka yi ne ya sanya su ɗagowa lokaci guda. Mami da ke tsaye bakin ƙofa da ƙarfi ƙirjinta ya buga. Tana bin su da kallo na son tabbatarwa kanta abin da ta gani ita da Fauziya. Akram da Ikram zaune ya koma tamkar bawanta yana mata tausa, su ma ɗin kallon su suke. A hankali mami ke takowa, fuskarta ɗauke da tsantsar tashi hankali. Shi sa ta ga Akram ɗin ya sauya sosai. Nutsuwa da kwanciyar hankali tattare da shi, ga wani annuri da yake fiddawa. Duk a tunaninta maganar bikinsa ce ta sanya shi kwanciyar hankali. Ashe abin ba haka ba ne ba. Shi sa tunda ta dawo bai wani damu da ita ba. A tunaninta harkokin bikinsa ne suka tsare sa, ashe abin ba haka ba ne ba. Abin ya girma tunaninta. Yau satin ta iya dawowa kenan. Tun da ya matasan da zuwa sai yau da ta shigo gidan ganin yadda za a gyara gidan dan kada ce ta ce a nan za ta tare a cikin gidan na Akram ɗin. Idanunta suka yi mugun tozali. Cikin wata irin murya a sukwana mami ta ce, "Akram." Aiko da sauri Ikram ta janye kafafunta da ke saman cinyar Akram, ta miƙe tsaye kanta sunkuye tana shafa cikinta. Cikin sa nuna su mami ciki gare ta, shi ma ɗin miƙewa ya ce, "Mami." Mami ko kallon cikin Ikram take Ikram ke da ke shafa cike da san a sani, har tana ɗage tsagu-tsagon rigarta tana langaɓe kai tana kama ƙugunta da hannu ɗaya. Ɗaya kuma tana shafa saman cikinta wanda ya fito kamar ɗan wata 6. Tana kallon ƙwayar idanun mami da innocent face ɗinta. Daga mami har Fauziya waro idanu suka yi waje. Hannun mami na rawa take nuna cikin Ikram ɗin cikin tsantsar tashi hankali ta ce, "Menene wannan nake gani, Akram? Kamar cike jikin Ikram." Ɗan murmushi Akram ya saki ya ce, "Shi ne mami," ya faɗa na kawar da kai cikin jin kunya yana sosa ƙeyarsa. Mami ta ce, "Yaushe hakan ta faru? Garin yaya? Wato ba da muhimmanci da zan san matarka na ɗauke da ciki ko, Akram?" Mami ta faɗa cikin kiɗima duk da tana ƙoƙarin ɓoye ƙiyayya ta kan cikin ta ce, "Ka bani mamaki Akram, ashe kun daɗe da daidaita kanku shine ka kasa faɗa min? Me amfanin ɓoye min to?" Buɗe baki Akram ya ƙarasa gaban mami yana kallon ƙwayar idanun Ikram da ke turo ɗan ƙaramin bakinta, tana riƙe da waist ɗinta. Idanunta sun yi rawar da hawaye ta ce, "Wash." Cikin rawar jiki ya koma kanta ya kai hannayen saman waist ɗinta ya ce, "Ciwo?" Jinjina kai da ta ce, "Ciwo baki ɗaya bayana ya riƙe min duk kai kuma duk kai ne," ta faɗa tana ɗan yamutsa fuska. Waist ɗinta ya kama yana ɗan matsa mata. Tana kallon mami ido cikin ido tana murmushi tana mata nuni da idanunta. Gani da ɗanta ya haukace kanta ba kanta da abin da ke cikin nata. Tana shafa cikinta cike da kissa, cikin ƙasa da murya ta ce, "Ka bari, baka ganin su mami ne? Baka jin kunyar mami ne? Ni ka ƙyale ni," ta faɗa tana ja da baya ce, "Me yasa ke da rigima ne Nur? Ki bari na duba ki mana, so ke tonight ki kasa bacci?" "Zan iya yin bacci, ka bani ni dai ya daina min ciwo ai." Mami ne da suka kawo saboda tsantsar tashi hankali ku mami ta kansa cikin ɗaga murya ta ce, "We need to talk." Ta ji hannunsa Akram da ƙarfi yana binta kamar jela zuwa sama. Fauziya na mara mata baya. Suna isa bedroom ta saki hannunsa gami da rufe ƙofar ɗakin ta ce, Me haka nake gani Akram? Dama ƙarya kake mun kake cewa baka son yarinyar nan, sai dai kawai da ganta da ciki kwatsam. Yaushe ka fara ɓoye min al'amuranka? Ashe akwai lokacin da zaka fara min kumbiya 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 kumbiya? Ka bani mamaki Akram." Lumshe idanunsa Akram ya ce, "Mami, me zai sa na ɓoye miki mata tana da ciki? In fact ma baki ƙasar kuma na ga maganar ba ta waya ba shi sa ban faɗa maki ba. But I'm sorry." "Kana nufin yanzu kana son yarinyar nan wadda ta kasance ba ta ganin girma na? Shi sa ka fara zama bawanta tun kafin a je ko ina? Haka kake so ka faɗa min ko menene?" "Ba haka ba ne mami, I'm just trying to help her since morning take fama da ciwon jiki." "I can see. Bayan ka ce komai ya faru by mistake ne. And shi ma message ɗin da kake mata duk Duk by mistake ne eh? Duk da cewa komai ya faru ne by mistake, dole ne na bata respect a matsayin ta na matata mai ɗauke da ciki na. A yanzu tana da matsayi a cikin rayuwa ta, da cewa har yanzu ba zan ce ina son ta ba ko ba na son ta ba, amma she is the mother of my babies. I do much care about her. No, kuma ina son cikin. I can see. Dole ka kalle ni ka faɗa min haka son, ka faɗa min haka son baki ɗaya, saboda baki ɗaya ta rufe ka da surkulle. Har kai ne kake zama bawan mace yau? Idan ban tausaya mata ba na taimake ta, mami, ya zan yi da ita bayan cikin nawa ne? I'm the owner. Ko wanne daga waje zai zo yana yin abin da ya kamata na yi? She is my responsibility. Kenan kana son cikin? Ka shirya Ikram ta zama uwar 'ya'yanka kenan? Mami, why all this caution? Na kamar baki farin ciki da cikin da ke jikin Ikram ba. Ban yi tunanin hakan ta wajen ki ba, mami. Idan har kina son abin da nake so, dole ki aje komai a gefe ki so Ikram saboda abin da ke cikin ta. Baki buɗe mami ke bin sa da kallo ita da Fauziya. Kukan kisa ta saki ta ce, "Ni na isa na ki abin da ke cikin Ikram? Kawai da ina tambayar ka ne. Ko ban ji daɗin yadda har hakan ta faru ba ka kasa buɗe baki ka faɗa min ba. Amma shikenan, babu kuma tunda ka kasa fahimta. Ashe akwai ranar da za mu fara samun saɓani saboda yarinyar da bata ganin mutunci na? Shi yasa baki ɗaya ko magana bikin ka baka sanyi, ka bar ni ina ta hidima, sai ka ce ni zan yi auren. Ina ce ina fafutukar nema maka farin ciki, ashe kai kana nan kana bin yarinyar da bata jin kunyar tsabage idanuna ta yi magana. Ni babu wani binta da nake, komai ya faru ne by mistake. Kuma ai ban ce a fasa magana aure na da Kara ba. Yadda na ce zan aure ta, ai zan aure ta." Daga masa hannu mami ta ce, "Ya rage naka." Huhu ta waje. Fauziya ta ce, "Ka dai gani ka bata mami rai, kuma ka san yadda take da saurin shiga damuwa." Kallon Fauziya Akram ya ce, "Ni mene ko na ce wani abu ne? Duk ita ce ta tada wa kanta hankali. A gaban idanuna take gwada ba ta maraba da cikin matata ƙiri-ƙiri. Amma for the blaze, ina son abin da za ta haifa, kuma ai ni ba dutse ba ne ba da za a bar ni da yarinya hot and sex cikin gida da sunan matata, kuma kawai sai na dinga kallon ta. An san dole hakan za ta faru tun da aure makai." Akram ya faɗa yana harare harare. Baki buɗe Fauziya ta ce, "Ba shakka." Ta fice waje. A ƙasan steps mami da Ikram suka ci karo bayan Ikram ta gama jin abin da suke tattauna. Jin motsin mami za ta fito ya sanya ta takowa ƙasa. Wata irin fusgowa mami ta mata har tana sakin ƴar ƙara. Idanun mami kankance ta ce, "Kar ki tunanin cewa kin tsira, saboda na san komai. Na sai da cikin ki ya zo cikin tsautsayi ya zo jikin ki, tsautsayi ya kawo sa. Sai dai ina mai tabbatar miki da cewa wannan abin da ke cikin ki ba zai zo duniya ba idan har ina raye." Ƙwace hannunta Ikram da ƙarfi tana kallon mami, ta shafa cikinta ta ce, "Ikram ɗin yanzu da da ba ɗaya ba ne ba. Shi kansa ɗan naki a hankali yake bi na. Ciki kuwa zai zo duniya da yardan Allah, sai yayi rayuwa, sai ya zaga gidan ubansa. Kuma ba kowa zai renon ƴaƴan ba sai ɗanki da ke kanki, saboda daga lokacin da na juye su, ɗanki zai zama bawan ƴaƴansa ne, ba ma ni ba. Faɗa kuwa ɗanki ya kamata ki yi mawashi tunda shi ya afka min." Ikram ta faɗa tana ɗage gida. Sakowar su Fauziya da Akram ya sanya Ikram ƙasa da kanta. Da sauri mami ta waje, Fauziya na mara mata baya. Hanyar ƙofa Akram ne zai bi mami, Ikram ta saki ƙara da ƙarfi. A birgice ya dawo kan Ikram ɗin ya ce, "Menene?" Harara ta maka masa ta ce, "Ai ka fi kowa sanin yadda wannan cikin naka ke matsa min ai." Ikram ta faɗa tana yatsa da fuska tana ci zallaɓanta. Hannu ya kai jikinta zai taɓa ta. Cikin daka tsawa Ikram ta ce, "Kar ka taɓa ni malam, kamar yadda baka so na, ni ma bana son ka. Burina bai wuce na ga ranar da za mu rabu ba na huta ba ni ma. Sai dai ina mai tabbatar maka da cewa ba zan zauna da matar da ke neman rayuwata ba ido rufe. Sai dai ka zaɓa cikinka ko auren da kake shirin yi da mahaukaciya, saboda muddin ta shigo gidan nan ba ni kaɗai za ta kashe ba, har da abin da ke cikina. Ni cikinka ba shine damuwata ba, rayuwata ce damuwata. Idan kai baka sona, akwai mutane da yawa masu sona a rayuwa." Ikram ta faɗa cikin sakin kuka. Sai ɗakinta da sauri ta mai da ƙofar ɗakin ta kulle. Iskar bakin sa ya furzar mai zafi, ya marasa ya zai yi. Wa zai taro? Magana da Ikram ta kuwa kan Akara ya san gaskiya ne, muddin ta shigo tashin hankali zai balle a cikin gidansa. Kuka Ikram shi ya fi komai ɗaga masa hankali, saboda zai iya taɓa abin da ke cikin ta nan da nan. Da sauri ya nufi ƙofar ɗakin nata. Buɗe ƙofar ɗakin ya jin ta gam, ya tabbatar da Ikram ta rufe ƙofar. Ƙwalla mata kira yake ta buɗe masa ƙofar, amma ta yi banza da shi. Kayan jikinta ta rage, ta ɗaura mini pink towel, ta shige toilet tana jin sai da yake neman girgide mata ƙofa. Falo ya dawo sam ya kasa zaune ya kasa tsaye, tuna yana da spare key ya sanya hayewa sama da sauri. Don side drawer ya buɗe ya ciro keys ɗin ciki, keys ɗin da yake tunanin na ɗakin ta ne ya ɗauka ya sako ƙasa. Ya ƙarasa bakin ƙofar ɗakin ya sanya key ɗin ya murza cikin sa'a ƙofar ta buɗe. Ƙato ajiyar zuciya ya sauke gami da shigowa ɗakin. Saukar da yake ji a cikin toilet ɗin ya shaida masa tana cikin toilet ɗin. Bakin gado ya zauna yana zaman jiranta, ganin ta jima shiru bata fito ba ya sanya sa rage kayan jikinsa ya ɗaura towel, dan burinsa bai wuce ya ganta ba.
Ikram da ke wanke fuska da sabulu sai da gabanta ya faɗi jin kamar mutum cikin toilet ɗin. Bakinta na rawa ta ce, "Waye nan?" Tana ƙara gudun shuwa ta wanke mata fuska da sauri. Jin mutum jikinta ya sanya ta buɗe baki za ta zunduma iyo, ya haɗe bakunan su waje guda. Jin saukar labbanta ya sanya ta sakin ajiyar zuciya mai mugun ƙarfi. Sokin labban yake slowly yana yawo da hannunsa illahirin jikinta. Faɗan ƙirjinsa ta kaiwa duka da ƙarfi ta ƙwace kanta cike da tsiwa ta ce, "Lafiya zaka shigo min cikin bathroom? Kai baka ci wanka nake yi ba? Haka ake kawai sai ka dinga shigo min ina wanka duk lokacin da kake so?" Kawai da Ikram ta ja da ƙarfi za ta ɗaura ya riƙe hannunta, fuskar ta tamke ta ce, "Ka sake ni malam." Jawo ta jikinsa tana fusgewa tana neman ƙwace kanta. Fuskar ta tamke ta ce, "Wai baka jin me nake ce maka ne? Ka sake ni malam." Wata irin kwacewa Ikram ta tafi lu. Wata irin ƙara ta saki hannunta. Idanunta rantse Akram ya turo cikin zafin nama idanunsa a waje. A hankali dubu idanun tana sauke gwaggwamar ajiyar zuciya. Tallabo ta suna kallon juna, hannayensa ya sanya zara towel ɗin jikinta. Yana shafa cikin da cikin wata irin murya mai rauni Akram ya ce, "Babu abin da ya same ki, baki ji ciwo ba? Duk abin da nake ina yi ne saboda abin da ke cikin ki Ikram. Na damu da shi, ina son sa, don Allah karki cutar min da abin da ke cikin ki." "Ai na sani, ba sai ka dinga maimaita min ba. Ni ma ina zaune ne saboda takardar saki na. Sai dai nan gaba kaɗan ka kusa rasa sa tunda ka zaɓi auren mahaukaciya." Ikram ta faɗa tana ƙwace hannunta ta cikin bedroom ɗin. Akram ya biyo bayan ta, harkokinta kawai take ji. Jin cikinta ya ɗan motsa ta dafe drawer ta ce, "Ash, kin gani ko? Ko ya kika shiga damuwa sai babies ɗin cikin ki su ma sun samu matsala. In dai kan magana aure na ne sai a ɗaga har zuwa lokacin da zaki haihu." Taɓe baki Ikram ta ce, "Wannan matsala ka ce ba ta ba, idan ka ga dama ka aure ta yau ma ka kawo ta. Ko da yake ba tun yau ta fara zuwa gidan ba. Kawai dai za mu shaida an ɗaura aure ne. Idan ko ta shigo gidan nan na san hanyar kotu, ba dole sai na jira ka sake ni ba." Bugun da ɗaya riƙe ya sanya ta sakin kuka tana dafe ƙugun da ta ce, "Aish." Kama ta yi zaunar da ita saman gado tana ciza laɓanta. Miƙe da ƙafafunta ya saman cinyar sai sanya hannayensa yana ɗan matsa mata ƙafafunta har zuwa ƙugunta da ke riƙewa. Tana yatsa na fuska, da zaran ta ga zai miƙe za ta bullo da wani sabon ciwon. Ba yadda ya iya, dole ta sa ya haƙura ya fita daga ya haƙura da fita gidan ranar baki ɗaya. Don haka ya wuni zungur a cikin gidan yana ririta ta. Faɗuwa falon mami ta idanunta sun canza launi dan tsabar tashi hankali, da ƙyar take mai da numfashi ta ce, "Fauziya, kin ga abin da na gani cikin jikin ya Iro ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka? Me haka? Ina me haka ta faru? Garin ya yaron ne ya kusanci yarinyar nan? Dama na yi tana haka, dama na tana tunda ya fara kare ta ya rage damuwa, ya rage kuma damuwa da kana. Dama jikina ya bani ya zama dole ne na zubar da cikin nan duk da cewa ya fito. Abinda mamaki mami, yaushe hakan ta faru? Hakan na nufin tun kafin mu tafi Dubai kenan suka san junan su. Baki ɗaya yanzu Akram hankalinsa ya koma kanta. Baki ɗaya nutsuwarsa na kanta. Sai ma kin ji mai ya faɗa min ɗazu. Yarinya kamar ƴar shila, amma kar ki ji abin da ya faɗa min kamar nutse don kunyar furucinsa." Hawayen idanun mami ne suka samu nasarar zubowa ta ce, "Ba ni ruwa Fauziya, ko na samu nutsuwa." Ruwa Fauziya ta tsaya wa mami a glass cup ta miƙa mata, ta amsa ta shanye ta je cup ɗin tana cewa, "Ni yanzu ya zan yi? Baki ɗaya ƙwaƙwalwata ta ɗauke ni da ke shirin watsa a auren, sai gashi zuri'a ta ɓullo a ciki a lokacin da bana maraba da ita. Ya kar za ta ji a duk lokacin da ta tozali da abin cikin yarinyar nan? Garin yaya aka yi Akram mai aikata haka kamar wanda idanunsa suka rufe? Ko da ma ni yake raina hankali da zancen ya tsani yarinyar ƙarshen tsana, sai ga ta da cikinsa. Ko da yake ya ce matsala aka samu. Ni na san ƴan kurɓe-kurɓensa za su faɗa masa ƙarya ya afka mata." Mami ta faɗa tana sakin kukan takaici. Dafa ta Fauziya ta ce, "Ya isa mami, akwai mafita da yadda za a yi sai cikin nan ya fita dole. Dole ta fita daga cikin rayuwar Akram. Bata cancanci haihuwa a cikin gidan nan ba. Sai dai Akram ya bani mamaki. Sai dai kuma Akram ya bani mamaki. Ni ba ma wannan ba, abin da na gani tattare da shi ya fi komai ƙona min rai. Kina kallon yaron nan ko ƙeyasa ban gani ba, ko ya biyo baya na ya mun bayani, amma kin ji shiru. Dama na san hakan za ta kasance muddin Akram ya shiga tarkon iyalan Iro. Dan sun iya kalallame mutum kamar yadda suke kalallame mahaifinku. Sai dai ba zan yarda a maida min ɗa ba bawa ba. Ya Allah ka tarwatsa abin da nake gani. Insha Allah aure ba zai taɓa albarka ba muddin ina numfashi a doron ƙasa. Ba zan taɓa barin wannan auren ba. Dole na warware auren nan tun kafin abban ku ya farfaɗo. Ya zama dole Ikram ta bar rayuwar ɗana. Gaskiya kam har dare mami na zuba idanu ko Akram zai shigo sashen ta, abin mamaki ba shi ba alamarsa. Daren ranar mami sam ta kasa rantsa dan bakin ciki ta ƙulla wannan, dan bakin ciki ta ƙulla wannan ta kwance duk juyi ɗaya tana sakin tsaki da takaici. Cikin kayan baccin sa riga da wando ya shirya maroon mai dogon hannu. Bakin fridge ya karasa ya ɗauko ruwa a hankali ya karasa bakin dressing mirror ya rungume Ikram. Ta baya da ke tsaye gaban dressing mirror tana ɗaura igiyar rigar baccinta. Ɗaura kansa ya saman kafaɗarta yana yawo da hannayensa saman cikinta har zuwa cibiyarta. Limshe idanunta ta magani ya ɗauka yana ɓallowa ya ce, Ha, buɗe baki ta yi sanya mata maganin a cikin baki, ya buɗe bottle na ruwa ya ɗaura saman bakinta ta sha tana yatsa na fuska. Hannayensa na saman waist ɗinsa yana saman waist ɗinta yana ɗan mammatsa mata. Ɗaukar ta ya cika kwantar da ita a saman gado ya jawo ta jikinsa. Sauke aji zuciya Ikram ta ganin burinta ya fara cika. A hankali ta ɗaura hannunta saman hannun Akram da ke shafa cikinta. A hankali ya cusa kansa cikin wuyanta yana wasa da gashin kanta, sannan a hankali bacci ya ɗauke su. Bai kira sallar asuba ya tashi Ikram, a hankali ta zame jikinta daga na Akram ta dawo saitin kunnensa cike da mugunta da ƙarfi ta ce, "Akram!" Tana ɓalla masa rana ta ce, "Malam, tashi, lokacin sallah ya, tunda kai kullum sai an tashe ka." Ta faɗa tana miƙewa, dan ƙota ta da jikinsa. Turo baki Ikram ta tana cewa, "Ka sake ni malam, har yanzu ka kasa saba da tashin asuba. Idan na yau na baka da yara na, idan har na yau na baka da yara naka zaka dinga sakin baki kana bacci." Kallon pink lips ɗinta yake idanunsa kankance ce, "Wa ya ce miki haka ake tashin miji daga bacci?" Turo baki Ikram ta ce, "Miji? Ai ni har yanzu ba ni da miji, kawai na taimaka ne, na taimake ka ne. Ka tashi kai sallah asuba a matsayinka na wanda zan bari da 'ya'yana." Limshe idanunsa ya ce, "Kin kyauta, amma please a daina tashi na haka, kina firgita ni. Kullum da sanar yadda kike tashi na da mugunta. A ɗan dinga tashi na a hankali please, ki daina firgita baban baby, kin ji ko?" Taɓe baki Ikram ta ce, "Na ji, zan dinga tashin ka hankali tunda har yanzu a ƙarƙashin ka nake, tunda ka zama yaron goyo ko ɗan shekara 7." Biro ta ɗauka ta zo bakin kalanda ta kashe kwana tana kallon Akram kuma ta ce, "Saura wata 5 da 'yan kwanaki auren mu ya rabe, tunda yanzu ciki na watan sa 3 ko?" Ikram ta faɗa tana aje biron hannunta ta yi toilet. Da kallo Akram ya bi ta game da ɗaukar kalanda yana duba. Dan taɓe baki ta da aje kalandar ma ajiye ta nufi toilet. Tare suka alwala ya fito ya wuce masallaci. Ikram ta shimfiɗa ya duma ta yi sallah. Har gari ya haske tana nan zaune tana lazumi. Da misalin ƙarfe 10 na dare ya shigo gida, Ikram na zaune saman stool sanye da doguwar riga maroon colour. Tattare gashin kanta ta maida sa gefe tana feshe jikinta da turare. Ɗago idanun da za ta yi idanun suka sarƙe cikin da juna. Murya can ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Ya amsa da lafiya lau, ya jiki? Da sauƙi, ta faɗa ta taƙaice tana ɗaukar mayafi ya ce, "Ina zaki tafi?" "Zan je gaishe da mommy ne, ko laifi ne zuwa gaishe ta?" "Ki jira ne wanka sai mu tafi tare." "Har sai na jira ka kuma?" "Eh," ya faɗa na rage kayan jikinsa ya shiga toilet. Dan tsaki Ikram ta saki ta sauka ƙasa. Gaisa suka yi da Baba Asabe da ke kai kawo ta ƙarasa dining. Serving kanta a chips dai da egg, ta haɗa tea rabin mug, ta zauna tana ɗan tsakuwar abincin a nutse. Tana sipping tea ɗin. A hankali kamshin turaren sai shaida mata sakowarsa ƙasa. Yana sanye cikin kakinsa, yayi kyawu har ya gaji. Kau da kai Ikram ta cikin taɓe baki. Zama yana ƙoƙarin serving kansa, ta amshi plate ɗin hannunsa tana serving nasu ta aje masa gabansa. Ta haɗa masa tea ta aje, a natse yake break ɗin yana kallon ta ta wutsiyar idanunsa. Dan sosai ta masa kyau, musamman yadda gashin kanta ya kwanto gefen fuskarta. Yana kammala break ɗin Ikram ta yafa mayafinta ya ce, "Mu je ko?" Kama hannunta ya suka tako har cikin gidan. Da sallama suka shiga part ɗin mommy. Mommy da ke zaune a dining area da fara'a kan fuskarta ta amsa musu. Gaishe ta suka yi, ta amsa a taƙaice ta ce, "Ku zo mu karya tunda kun zo ina break." Akram ya ce, "Ni dai am okay. A ƙoshe nake, sai dai ko Ikram." Ai ko ita din za ta ci kam, don kunun gyaɗa ne. Ai zaki sha ko? Jinjina kai Ikram ta mommy ta ce, "Da kyau." Ta ɗauki cup ta zuba. Jabir ne ya sako daga step rataye da jakar system nasa. Yana sanye cikin ash suit ya ƙaraso dining. Peck ya sakar wa mommy a kuma ta ce, "Mommy, morning." "Morning too." Jan kujera ya zauna gami da gaishe da Akram da Ikram. Kallon Ikram Jabir ya ce, "Maman twins, kullum ƙara nauyi kike, Allah ya raba lafiya." Dan murmushi Ikram ta suke ta amsa da amin. Tana tambayar sa ya aiki. Ya ce alhamdulillah, yana serving kansa abinci a tsaitsaye. Jabir ya yi break suka fito tare da Akram, yana tambayar sa ya jikin Abba. Jabir ya ce jikin Abba na kyau sosai, dawowar da ne ya fara buɗe idanunsa ba sai dai baya magana. Dan guntun murmushi Akram ya saki ya ce, "Alhamdulillah, insha Allah cikin satin nan zan san yadda zan yi na leƙa Abba da jiki. Na ji daɗin maganar ka, duk da mun yi magana da doctor ya shaida min jikin da sauƙi sosai." Bakin space Jabir ya Akram ya wuce part ɗin Mami. A dining ya samu Mami na break wajen ya ƙarasa ya sakar mata peck a kuma to ya gaishe ta. Ta amsa baya ba fallasa ta ce, "Yanzu kake fitowa zuwa office kenan?" Jin kujera Akram ya zauna yana cewa, "Eh, ka fara wasa da lokacin aikin ka ko?" "No mami." Jinjina kai mami ta tana mai shafa bread ɗin hannunta butter ta ce, "Dan ya matarka da jiki?" "Da sauƙi mami." "Okay, Allah ya bata lafiya." Ya amsa da amin. Dan turɓune fuska Akram ya ce, "Mami, I'm sorry about yesterday, na san kina fushi da ni." "Ni ba na fushi da kai, I'm just surprised ne yadda ka iya ɓoye min matarka na da ciki. Dan ya maganar bikinka da Kara, ko ka fasa? Tunda yanzu na ga baki ɗaya attention naka baya kanta, tana yawan yi min complain." Jimye yana son cewa mami ya ɗaga bikin amma baya so ta yi wani tunanin na daban. Katsai sa mami ta da cewa, "Ka yi shiru, ka san da yadda Kara ke son ka. Da ni kaina yarinyar nan tana mutunta ni, ko don wannan halin nata bai kamata ka bar ta ba Akram."
Na san kai mutum ne mai cika alƙawari, sai dai ban sani ba ko yanzu da kake canja ɗabi'u, maybe yanzu ka fasa auren. Ni ban fasa auren ba mami, I'm just think about Nur ne da abin da ke cikin ta. Kar ta zo ta dinga ɗaga mata hankali, kuma ni bana son hayaniya. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.